Salamu alaikum. Your Excellency, barka da dare. Aminu Sule Garo ne. Ina so wa Allah godiya da ya bani tsawon rai da lafiya da rufin asiri da na ga wannan rana. Allah ba a zalimin bawansa ba ne. Dr. Rabiu, ka san cewa ba ka da komai, ka zo ka tasa ni a gaba, kai ta roƙona in taimake ka. Duk inda za ka je ka roƙi in taimake ka, kaje. Alhaji Lawan, Alhaji Tijjani mahaifina, ka auri 'yar gidanmu saboda duk in taimake ka. Wa ka roƙa? Ka je ka roƙi wani? Allah yana shaida. Ka roƙi wani, Rabiu? Aminu Sule Garo, ka zo gidana ka roƙe ni, aka roƙe ni, ni na yadda na ce zan taimake ka. Ni na zaɓe ka, ni na ɗauke ka, ni na taimaka maka. In sata ne, in mame ne, in kome ne, ni dai na ɗauko kuɗi na ne maka abin da na maka, kuma ni na zaɓe ka na baka. Ko kuwa na zaɓa zan iya bashi a wani lokacin, ko ni na ga dama da na yi takara ta a lokacin. Kuma in ka manta, ka zo ka same ni, ka ce muna buƙatar Abba Dabo. Abba Dabo ya san baka da kuɗi. Rabi, ka manta ka gaya mu haka? Amma ni ya san ina da kuɗi, in na je ne masa magana zai taimaka mana, muna buƙatar shi. Na samu Malam Abba Dabo, abin da ka faɗa shi ya faɗa, baka da kuɗi ba zai yi ka ba. Ba za ka iya, baka da kuɗin da aka ci firamare election. Na ce zan ba da kuɗin. Ya ce ya kashe kuɗi miliyan 5 da wani abu, na ɗauka na bashi. Ya ƙi yin press conference. Kai sammako ka zo gidana da doguwar rigar bacci, muka tafi gidan Abba Dabo. Ta ce ba haka muka da kai ba. Ya shiga mota, za ka zauna a Onas Kwana. Na ce kar ka zauna nan, ka ba shi wannan gurin mu lallaba shi. Ka zagaya ya zauna, muka je ya press conference. Ka manta? Amma ba komai ba ne. Abin da sa na tunashe ka, yadda na ɗauke ka matsiyaci ba ka da ko sisi, yau gashi ka ɗauko wani matsiyaci ba ko sisi, gashi ya zo yana wulaƙanta ka, ka mai da shi mutum, ka mai da ɗauke ka na mai da kai mutum. Rabiu, ba sana'a kake ba. Rabiu, ɓarawo ne kai, ka yi sata, amma akwai lahira. Duk kuɗin da ka sata, Abba ya je ya gaya shugaban ƙasa, kuɗi dala miliyan 3.5 da ka sa aka tura China a soma kayan noma, kuɗi da ka karɓa biliyan wajen 3 ko 5 ko 4 da ka sa aka kama cash sati 2 kafin Abba ya bar gwamnati, da biliyoyi da ka karɓa, Abba ya nuna evidence. To, za mu je lahira. Yau na gode wa Allah yadda na ɗauke ka baka da ko sisi talaka, na mai da kai mutum, ka wulaƙanta ni. Ni ne abun wulaƙantawa, kai ne abun munnarka. Ran da aka taɓa ƙona min mota a Kabo, ka je gidanka ana dariya ana buga ƙafa, ka zo dukiyata, siriki na shi da ya san mutunci, Sarki Sunusi, shi ya taimake ni ya sa aka bani kuɗi zo in yi kasuwanci. Kai surukuta ta saboda in taimake ka, kai surukuta da mu. Amma kai ka zo ka sa ni a wahala, ka sa ni da bashin banki da ban taɓa shiga ba. Amma yau na gode wa Allah, kamun mu je lahira Allah ya saka mu, saboda kai ka san ɓarawo ne kai. Gidajen da ka tara a Kano da gidajen da ka tara a Abuja da makarantun da ka yi da gonakin da ka yi, Da wannan abubuwan da ka bayar, dala miliyan 3.5 a soma kayan noma, dukka za ka je lahira za ka gaya Ubangiji inda ka je ka same su. Mu da kake so ka wulaƙanta, Rabi, na gode wa Allah. Saboda me? Saboda baka ga bayana ba, baka ganna a cici ba, baka ganna a wulakance ba. Yadda ka so ka ganni, baka ganna a ciki ba. Amma satar da kai, Rabiu, yau ka shekara 70, sauran kaɗan ka je wurin Ubangiji. Mu je can Allah ya saka mana. Amma ni ko yau na mutu, na gode wa Allah yadda na ɗauke ka talaka matsiyaci, baka da ko naira ɗaya, ka roƙe ni, haka ka ɗauko wani matsiyaci talaka ba ko kwabo ka mai da shi, shi ma kuma alhamdulillah sirikinka ne, shi ma ya aure a gidanka, ya aure ‘yarka. Yau ga shi da raina da lafiyata Allah ya saka mu. Yau ga shi taro wani talakan da ka ɗauka matsiyaci ba da kisa ko naira ɗaya, ka mai da shi mutum duniya, yau ya zama ya samu duniya, yana sata kuɗi da za ku je lahira kai da Allah ku bayani. Ga pant nan an ɗaga ana kiran sunanka, ana cewa ga shi nan. Na gode wa Allah. Rabiu, Allah baya zalunci. Rabiu, ta dalili na ka samu ɗaukaka. Rabiu, ni na taimake ka a rayuwa, amma ni ka wulaƙanta. Ka ɗauki wani mutum ba ɗan Kano ba, ɗan Kogi, yake gaya mana da kanshi ba abin da baka yi masa ba a duniyar nan. So mu da baka so, ni da na taimake ka, Rabi, inda daɗi gashi nan Allah ya saka mu, gashi yau Allah ya saka mana. Ni da Sarkin Dawaki a sakan tam ɗinka ka je ka roƙi babana, Rabiu. Babana tilasta ni ne antifati. Alhaji Lawan, Alhaji Tijjani suka sa ni a gaba, muka zo gidanka, muka same ka a Gamman House, a saman ɗakin, a falonka, idan ka jajawur kamar gauta, ka bani haƙuri. Ranar na ce maka ranar Juma'a na rubuta maka zaɓe na, har ka tsorata ka ce wannan ƙuri'a ba za ta zama matsala ba. Na ce maka ba za ta zama matsala ba. Duk ka manta, Allah ya sani. Na rubuta maka ƙuri'a ranar Juma'a aka yi zaɓe, ƙarfe 11 a Kabo an gama zaɓe. Sarkin Dawaki a Gabasawa ya rubuto maka ƙuri'a, daga tawa ƙuri'a da sai ta Sarkin Dawaki. Ina ANPP na ne antifati, aka zo jam'iyya ta ci mulki, kai ka faɗi. Muna tare da kai kana kuka, mu ana mana dariya, mun yi antifati. Ban damu ba saboda mahaifina ni biyayya ne, saboda mahaifina ka roƙa ya roƙe ni, ya ci da ni iyi ba ni umarni na yi, na yi. Ni da Sarkin Dawaki, yadda ka so ka gama a wulaƙance, Rabi, wallahi tallahi mun gode wa Allah. Yau da ranmu da lafiyar mu, ni da Sarkin Dawaki, Allah ya nuna mana cewa ba Allah ba azzalumi ba ne. Yadda muka ɗauke ka matsiyaci ba ka da ko naira ɗaya, Rabi'u, yau gashi ka ɗauko wani matsiyaci ba shi da ko naira ɗaya ka mai da shi mutum. Alhamdulillah, yadda ka zo ka yaudare ni ka aure ‘yar uwata da in taimake ka, yau gashi wani ya yaudare ka ya aure ‘yarka, ba kanwa ba ma, ni gara ma kanwa ce, kai ‘yarka ya aure. Yau gashi an ɗaga kamfai ana cewa gashi nan ana kiɗa da jan fanfanke, ana maka ana kiɗa ana kiran sunanka. Na gode wa Allah. Rabiu, sata ce, Rabiu, duniya ce ka same ta. Me ne Rabi kake yi ne a duniyar? Mota ce ko kana hawa?
Gidaje ne ka mallaka ko? Maitama ka mallaki gidaje ko? Ka shekara 70, lahira za ka tafi? A Maitaman nan da ka gani, tun kan ka zo Maitama ka gani a Maitama. A nan kuma gani ina nan da raina a Maitama har yanzu. Ni da Sarkin Dawaki mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Rabi'u, yadda kai mana Allah ya yi maka, yadda kai mana Allah ya yi maka, kuma ka jira ƙarshen ka. In Allah ya yarda Rabi'u, sai Allah ya saka mana tsakaninmu da kai. Wallahi, wallahi, wallahi Rabi'u, tsakaninmu da kai sai Allah ya saka mana. Ni da Sarkin Dawaki ba za mu yafe maka ba Rabi'u. In Allah ya yarda, wallahi yanzu ka fara ganin wulakanci. Wallahi tallahi, ni abin da nake fata, Mustapha ɗanka, wallahi Rabi'u, ko Mustapha ka ɗauko sai ya ci amanarka, saboda tun farko da cin amana ka fara rayuwa. Rabi'u, don ka wulaƙanta ni, kwana 7 ko sati 2 da rantsar da kai, ka cire sunan Abacha daga Government House, don ka wulaƙanta, don ka wulaƙantar da ni, don ka ci amanata. Rabi'u, ni na ɗauke ka, ni na taimake ka. Da daddare na muka je ofis ɗinmu, na kira Muhammad, na ce ga kai, kai na ɗauka don taimakawa. Saboda haka Rabi, wannan Muhammad Abacha ne, ka kare mutuncinsu, ba wani abu muke so ba, ka kare mutuncinsu. Ka ce ka ɗauki amana, sati 2 ne kai cin amana kai. Yanzu Rabi, kai kake magana wai an ci amanarka. Yanzu kai kake cewa wai kai an ci amanarka. Yadda na ɗauke ka baka da ko sisi, ka zo ka tame ni da ni da Lawan Bindawa ya zo gidana ranar ka zo a motar Lawan Bindawa muka tafi gidan Abba Dabo. Na ce Abba Dabo, ba haka muka yi da kai ba. Abba Dabo ya ce to shi kenan, ya shiga mota da ni da kai da Abba Dabo da Lawan Bindawa yana tuka mota. Ya je press conference ya ce yana goya maka baya. Ana wani magana wai Musa Gwadabe, wai wani dangalan, wai wani Sanata Hamisu Musa. Wa ya taimake ka? Wa ya fito da kuɗin da aka ci primary ɗin? Wa ya je rubuto maka primary election ɗin? Primary election tun da kai Rabi'u. Ni na ce ni na biya kuɗi aka je aka rubuto primary election ɗinka. Ka san yadda aka rubuto ƙuri'a? Amma ni ko wallahi na gode wa Allah. Saboda me? Matsiyaci muka ɗauke ka, muka mai da kai mutum. Yau gashi ka ɗauko matsiyaci. Allah ya saka mana, ban mutu ba da ranmu da kuma arzikinmu da lafiyarmu. A Maitama ka same ni, a Maitama ka ga kake da ni da har yanzu. Mota kake hawa, new model, ba dai shikenan ba duniya dai. Ka je ka zauna a hotel mai tsada, a nan nake zama. Ka hau Rolls Royce ko, ita nake hawa a London da Dubai, ita nake hawa. Allah bai wulakanta ba Rabi'u, yadda ka so ka gani ka wulakanta Rabi'u, wai kai ne kake murna Rabi'u, yadda na ɗaukaka ka a rayuwa, wai kai ne kake murna an ƙona min mota za a kashe. Rabi'u, kai ne ka zo ka samu dukiya ta ka rusa, kana alfahari, kana kallo na, kana cin wani wai ina na samo kuɗi biliyan 1, kadarorin da na bayan na ci bashi ina na same su. Rabi'u, kai ne kake da faɗan wannan maganar. Kana da kunya? Kana da kunya Rabi'u? Ka zo ka same ni a gida kana zama akan kafet. Kai da bakin ka zo ka ce Abba Dabo ya san baka da kuɗi, ni ina da kuɗi na je sai haka Abba Daban ya faɗa baka da kuɗi. Rabi, ni na fito da kuɗi aka ci zaɓe, na mai da kai mutum. Yau gashi ka ɗauko wani talaka matsiyaci, sirikinka ɗan ƴarka yake aure. Yau gashi Allah ya saka mana. Ni da Sarkin Dawaki ba abin da za mu ce wallahi sai dai mu zuba ruwa mu sha a ƙasa. Yau gashi nan ga hoto nan, yau Abba ne ake kiɗa, aka ɗauko pan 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 pant, ana faɗan sunanka, ana kiɗa ana rawa. To alhamdulillah, Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi yau koyo da mutu na gode wa Allah, Rabiu. Wallahi koyo na mutu na gode wa Allah, Rabiu. Ba dai arziki ne baka so ni da Sarkin Dawaki mu yi ba. Mun tafi minista kai na defense, su Rufa'i su kake ƙauna ko ka musu hanya sun yi arziki. Mu da baka so, ai ba mu mutu ba. Ni da Sarkin Dawaki muna nan da ranmu. Abban da ka ɗauko ka riƙe shi shekara 40, ka mai da shi mutum from zero, yadda muka ɗauki ka from zero. Alhamdulillah, Rabiu, yau ga shi a gaban ka Abba ya zama billionaire. In dai sata ce abin yi ko, Rabiu, me kai? Wace sana'a kai? Wace sana'a kai a rayuwarka? To, mun gode wa Allah. Ni da Sarkin Dawaki, ka zalunce mu. Ni da Sarkin Dawaki, Rabi, ka zalunce mu. Amma wallahi tallahi, in Allah ya yarda, Rabiu, wulaƙanta yanzu ka fara ganinta. Insha Allahu, insha Allahu, insha Allahu, wallahi shi a lahira Allah mana shari'a ba zan yafe maka ba abin da ka yi min, Rabiu. In maka rufa maka asiri, in ka ta hanya ta ka ɗaukaka. Yau gashi ta hanyar ka Abba ya ɗaukaka, Abba ya zama maƙiyinka yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A rayuwata na gode wa Allah, yau ni ne na ga wannan rana. Rabi, ka manta a Government House same ka, ni na takura ka ka samu Port Authority, amma kana nan da ranka naira ɗaya ban samu a Port Authority ba. Yau ga wanda ka je wannan shi ma da ka taimake shi from ba komai. Kuma sai da na gaya maka, ka tuna na gaya maka cewa Port Authority ta fi ƙarfin gwamna biyu ko uku ko huɗu. Allah zai tuna wannan. Ni biyu ni da kai na ce sai ka ɗauki masoyi, in ka ɗauki maƙiyi wannan gurin zai karya ka. Ka ce to ai abin tsoron kenan, Aminu. Na ce maka gaskiya ne, shi sa na gaya maka tun yanzu ka sani wanda za ka sa ka tabbatar masoyi ne. Yau ga Aminu Dabo ya zama maƙiyinka, yau ga Abba Kabir ya zama maƙiyinka. Duk ka ɗauke su ba su da ko sisi, ka mai da su billionaires. Yau ga shi sun juya maka baya. Yadda ka ci amana ta da ta Sarkin Dawaki, yau ga shi Allah ya ci amanarka. Muna da rai, muna da lafiya. Rabi, mene? Alhamdulillah, ka shekara 70, mun ba mun shekara 60 da wani abu, Sarkin Dawaki ya shekara 70 da wani. Sauran shekara nawa za ka yi a duniyar? Za mu je Allah zai sa kaiya. Amma mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Rabi, abin da ka so ka gani a kaina, Aminu Sule Garo, Rabi, baka gani ba. Amma ni na gode wa Allah da ya bani tsawon rai da lafiya, Rabi, da na ga wannan rana. Ba dai dukiya ka tara ba, Rabiu, ina za ta je? Kabari za ka shiga. Ba za ka tafi da gida a Maitama ba, ba za ka tafi da gida a Suki da ka tara ba. Duk wannan abin da ka tara, gidajen da ka tattara a Kanan, da dukiyar da ka tara, da kuɗin da yanzu Abba ya je ya gaya shugaban ƙasa, aka tona maka asiri, ya nuna evidences na kuɗin da ya karɓa, da kuɗin da kamun sati 2 ko sati 3 kamun ka ce ka maka biliyan 2.5, ka sake cewa ya ka maka biliyan 1.5, ka ce ya tura maka dala miliyan 3.5. Duk ya gaya shugaban ƙasa ya da sauran abubuwa. Kayan noman da ka so kuma, in kai wasa, gwamnati ta san da wannan kayan gona za su zo. Gonar da kake ƙoƙari kai ko kai noma, wannan kayan, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, federal government ta ƙwace ta ba manoma, insha Allah. Amma ni da Sarkin Dawaki, wallahi za mu zuba ruwa mu sha. Rabiu, mun gode wa Allah. Wallahi tallahi, ni da Sarkin Dawaki mun gode wa Allah da ya ba mu tsohon rai muka ga wannan rana. Yau Rabi, ka ɗauko Aminu Dabo talaka, ka mai da shi billionaire, ya zama maƙiyinka. Yau Ka ɗauko Abba Kabir sirikinka, yadda ka yaudare ni, ka aure ƙanwata na taimake ka. Yau gashi wani ya yaudare ka, ya aure ƴarka. Yau shi ne yake ci maka mutunci, yake faɗa. Yau na ga wai Abba ya buɗe baki ya ce mutane makafi, ana bin mutum a duhu. Ba za mu wannan tafiyar ba. Mun gode wa Allah. Allah, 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 Allah ka saka mu. Allah ka saka Sarkin Dawaki. Abin da kai mana Rabiu, Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Ban yafe maka ba duniya da lahira. Ba dai arziki ba ne kake bakin ce kan ni, to ba mu wulaƙanta ba. Rabiu, dalilinka ka so ka sa ni a masifa. Bashin banki, ban taɓa cin bashin banki ba. Ɗan gata ne ni, ɗan gata ne ni. Lokacin da aka yi mulkin Abacha, Allah ya rufan asiri, na samu kuɗi. Ni ne hanya, ni na ba da shawarar nan, ni na ɗauko kuɗin nan, ni na zaɓe ka, ni na taimake ka, ni ne maka komai, ni na rubuto maka primary election. Rabiu, second term ɗinka ba na maka magana, ba ma magana da kai. Ka roƙi mahaifina, ka roƙe yana, aka roƙe ni, aka zo aka kai ni gurinka, aka ce mu taimake ka. Ne antifati na rubuta maka zaɓe ran Juma'a da ƙuri'a ta da Sarkin Dawaki, ita ce ƙuri'a ta ɗaya da ta biyu. Amma me kai mana? Me ka saka mana da shi? Port Authority da zo na takura maka ka samu, randar Obasanjo ya baka Port Authority, ni ka fara bugawa. Allah yana in kai ka manta, Allah bai manta ba. Ka ce yanzu ka samu appointment din, ka kira ni da ni da Amin da baka ce gashi, amma ka sa ido an taimake ni. Naira ɗaya na samu da Amin Dabo a gaban kawa na zo aka Amin Dabo ya ce ba zai biya ni kuɗi na ba, ban ɗura masa ashar ba. Da Abba Dabo da Amin da Sarkin Dawaki da Abba Dabo suka ce ba za a yi haka ba. Da Amin Dabo da kai, ban zagi Amin Dabo a gaban ka ba. To mun gode wa Allah da kai da Aminu Daban da Abban Kabiru din, mun gode wa Allah. Yau Rabiu ka ɗauko Abba Dabo, Aminu Dabo talaka, ka mai da shi biloniya, ya wulaƙanta ka. Ka ɗauko Abba Kabir yadda na ɗauke ka Rabiu, yau ga abin da Abba Kabir yake saka maka da shi. Wallahi mun gode wa Allah ni da Sarkin Dawaki Rabiu. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sai a lahira kuma insha Allah. Rabiu, ba zan yafe maka ba duniya da lahira. Yadda kai ba dai arziki da baka so ne dai shi ba, to da ni da Sarkin Dawaki, to Allah ya rufa mana asirin Rabiu. Ba yadda kake so ka gan mu ba ne. Alhamdulillah, muna cikin rufin asiri. Mun gode wa Allah. Allah kuma ya sake ƙara mana rufa mana asiri. Muna mu jira mu ga Mustapha ya zama. Wallahi in Mustapha ya zo yana neman gwamna, ni da Sarkin Dawaki za mu yi ƙoƙari mu ga Mustapha ya samu, dan mu ga Sarkin Dawaki, mu ga Mustapha ya yi maka abin da Bakola ya yi wa babansa. In Allah yadda Mustapha shi ya yi maka Rabiu abin da kai mana insha Allah. Na gode, a huta lafiya.